Turƙashi daga ƙarshe dai Ummi Rahab ta gargaɗi jarumi Adam A. Zango, inda ta ce za ta fasa ƙwai fa idan ba a daina takura mata ba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Labaran Kannywood. Inda a cikin hirin namu na yau za ku ji yadda Ummi Rahab, wadda take kamar 'ya ce ga jarumi Adam A. Zango, ta bayyana cewar fa za ta fasa ƙwai idan har ba a daina shiga harkokinta ba. To amma kafin mu kai ga muku cikakken bayani, muna fatan za ku danna mana alamar nan ta liking, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bayan ka danna alamar liking, sai ka danna jar alamar nan ta subscribe, domin hakan shi zai sa ka zama ɗaya daga cikin mabiyan wannan ta tamu mai suna Arewa 24 News TV a kowane lokaci. Inda a ƙarshe muke fatan za ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin a riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ko wani labari. Mun gode. Me ya yi zafi haka? Ummi Rahab ta gargaɗi Adam A. Zango a karo na farko, inda har ta bayyana cewar idan hi da masoyansa ba su daina tsine mata ba, to lalle za ta fasa ƙwai. Ga dai abin da jarumar ta yi bayani kamar haka. Cikin ɓacin rai ta rubuta saƙon nata cikin wata sanarwa da wani gidan jarida ya fitar. Jarumar ta ce da tsohon ubangidan nata, wato Adam A. Zango, idan kuma ya faɗa cewa wai sun samu saɓani da ita ne akan yana son koya mata tarbiyya, to za ta fasa ƙwai, za ta faɗa duniya ko me ke faruwa. Ta sake cewa yana so ya ɓata mata suna, wanda hakan ita kuma ba za ta lamunta ba, don haka idan bai daina ƙoƙarin ɓata mata suna ba, to ko tabbas za ta tona asiri. A wani labarin kuma na daban, za ku ji yadda ficacciyar jaruman nan ta ƙungiyar Kannywood, wato jaruma Hadiza Aliyu Gabon, ta ɗauki nauyin jinyar jaruma Maryam Yahaya wadda ke fama da rashin lafiya tsawon watanni 2 zuwa 3 da suka gabata. Tauraruwar ta Kannywood ɗin Hadiza Gabon, wacce take aikata abubuwan alkhairi na taimakon jama'a, a yau ma ta sake ɗaukan nauyin jarumar fina-finan Hausa ɗin nan da take fama da jinya zuwa wani asibiti da ke Abuja domin a duba lafiyarta. Jarumar ta bayyana cewa a shirye take da ta kashe ko nawa ne domin ganin abokiyar aikin nata ta samu lafiya, wato Maryam Yahaya. To sai mu ce Allah ya saka da alkhairi Malama Hadiza, ya kawo miji na gari ya yi kuma sakayya da gidan aljanna. Inda duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari daga cikin kundin labaran Kannywood. Inda muke fatan ba za ku yi ƙasa gwiwa wajen danna mana alamar nan ta liking. Domin yi mana liking yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai matuƙa wajen ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Inda bayan kun danna alamar liking ɗin, sai ku danna jar alamar subscribe, amma fa idan har baka danna ba a baya. Domin hakan zai sa ka zama ɗaya daga cikin mabiyan wannan taya tamu a kowane lokaci. Inda a ƙarshe kuma muke fatan za ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kaɗai za a riƙa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ko wani labari ko darasi. Mun gode.